Littafin Gobarar Annoba, babi na biyu, wallafawar marubuci Mansur Usman Sufi. Idan masu saurare ba su manta ba, a shirin da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ji Sarki Umar ya shiga zuwa turakar ɗansa bayan ya tura wannan ƙayataccen aljani domin ya je sato Gimbiya. Yanzu shirin namu zai ɗora. Sarki Umar ya ɗora hannayensa biyu a bisa kafaɗun ɗansa, sannan ya gyara murya ya dube sa cikin tausayawa ya ce, Ya abin ƙaunata kuma farin cikin rayuwata, ina so kwantar da hankalinka kuma ka cire duk wata damuwa da ke cikin ranka, domin ina mai farin cikin sanar da kai cewa nan ba da jimawa ba hadimin aljani na Dayyubu Sabus zai iso gare ni tare da Gimbiya Shumailat. Kuma ina mai tabbatar maka da cewa a daren yau za a fara shagalin walimar ɗaurin aurenku. Kafin Sarki Umar ya gama rufe bakin shi, sai kawai ya ga Yarima Sheban ya miƙe kwance kuma ya miƙe tsaye zumbur, tamkar bai taɓa yin wata jinyar rashin lafiya. Kawai sai ya rungume mahaifinsa, su duka biyun suka fashe da kukan farin ciki mara misaltuwa. A can birnin Lailatul Shafa'a kuwa, bayan Sarki Sha'alan ya umarni da a fara shirye-shiryen fita yaƙi, sai kawai ya wuce kai tsaye zuwa turakarsa ya shiga kimtsawa. Jim kaɗan sai gashi ya fito shirye cikin wata irin gagarumar shigar yaƙi mai matuƙar kwarjini da ban tsoro. Shigar da ya ta baƙaƙen sulke ce tun daga ƙasa har sama. Hannunsa na hagu yana riƙe da wani irin zabgegen gatari mai baki biyu. Kai tsaye Sarki Sha'alan ya durfafi hanyar da za ta sada shi da turakar Gimbiya Shumailat. Duk inda ya gifta a gidan sarautar, sai dai ka ga bayi kuyangi haɗe da barori da hadimai na zubewa ƙasa suna kwasar gaisuwa cikin girmamawa. Kwaɗar kai baya yi ballantana ya kalle su, sai dai ya huce zuwa gaba. A can cikin turakar Gimbiya Shumailat kuwa, Gimbiya Shumailat na zaune bisa wani dogon madubi bayan ta kammala shirinta. Kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci cewa ta kasance kyakkyawa ta gaban kwatance. Gimbiya Shumailat ta kasance mace mai matsakaicin kaurin jiki, ba fara bace ba baƙa bace, tana da daradaran idanuwa farare ƙal masu haske tamkar tatacciyar madarar shanu. An ɗiga wani ɗan ɗigon baƙi a kansu. Hancinta siriri ne kuma dogo abin gwanin ban sha'awa. A ƙasan hancin an zagaya wani ɗan mitsitsin baki mai daɗin sumbata. Wuyanta yana da tsawo gami da kyawu tamkar wuyan barewa. Ƙirjinta kuwa yana cike da dukiyar Fulani, a cike yake kuma ya kumburo, sun yi manya-manya, a tsaye suke ƙyam ba su rankwafa ba saboda tsananin kyawunsu. Ba wani ɗa namiji da zai arba da wannan ƙirji nata face ya kwaɗaitu da ita. Cikinta a shafe yake, kai ka ce bai taɓa cin komai ba. Ƙugunta da gaba ya tsuke, daga baya kuma ya yi tudu sosai. Tana da sharɓa-sharɓan cinyoyi masu kyawun launi gami da kyan gani. Yatsun ƙafafunta da hannayenta zara-zara ne masu kyawu. Tabbas Gimbiya Shumailat ta cika kyakkyawa ta gaban kwatance da babu wani ɗa namiji da zai arba da ita face ya kwaɗaitu da soyayyarta a cikin zuciyarsa. Yayin da sarki ya isa turakar, sai dakarun da ke gadi a ƙofar suka buɗe masa ya tunna kai zuwa ciki. Da shigar shi sai tarar da Gimbiya Shumailat tana shirye-shiryen fita yaƙi cikin matuƙar kwarjini da ban tsoro. Ashe ma tuni ta samu labarin abin da ya wakana dangane da wasiƙar da Sarki Umar ya aiko. Sa'ad da Gimbiya ta yi aba da Sarki Sha'alan, sai ta ruga zuwa gare sa suka rungume juna. Tsawon daƙiƙa 40 suna cikin wannan hali, sai daga bisani ne Sarki Sha'alan ya janye jikinsa daga na Gimbiya Shumaila suka fuskanci juna. Sarki Sha'alan ya dube ta fuskarsa cike da tsananin damuwa ya ce, ‘Ya'yata, a ba alfahari na, ki sani cewa na ji a jikina cewa wannan yaƙi da za mu fita za mu fice shi ne kawai, domin ko ba gwada ba linzami ya fi ƙarfin bakin kaza, ma'ana ba za mu iya yaƙar Sarki Umaru ba da ƙarfin sihiri ko rundunar mayaƙa. Kwajin wannan batu daga bakinsa, sai Gimbiya Shumaila ta buɗi baki ta ce, Ya abba na, ina son kwantar da hankalinka, ka kawar da dukkan wata damuwa a ranka, da yadda abin bautar mu za mu samu nasara. Sa da Sarki Sha'alan ya ji wannan batu daga bakin ƴarshi Gimbiya Shumailat, sai cika da matuƙar farin ciki suka rungume juna. A karo na biyu, sai daga bisani ne sarki janye jikinsa daga na Shumailat, sannan ya ja hannunta suka fice daga cikin turakar. Da fitarsu suka tarar da tuni hadimai sun kawo musu dawakai ingarmu, su kaɗai ake jira. Ba tare da ɓata lokaci ba sarki da Gimbiya suka hau bisa dawakan, sannan suka saka musu linzami suka durfafi hanyar da za ta fitar da su daga gidan sarautar. A can cikin gari kuwa, mayaƙa sun na tuttuɗowa daga kowace kusurwa a cikin birnin, shirye cikin gagarumar shigar yaƙi suna taruwa a ƙofar fada. Ana cikin wannan hali ne kwatsam ba zato babu tsammani sai a ga sararin samaniya ta yi duhu dundum tamkar dare biyu ne ya haɗa a waje guda. Ana cikin wannan hali ne kwatsam ba zato ba tsammani sai a ga sararin samaniya ta yi duhu dundum tamkar dare biyu ne ya haɗu waje guda. Daga can sai aka hango waɗansu manyan abubuwa na ketowa daga cikin gajimare. Ba wasu ba ne waɗannan abubuwa face aljani da Yubus Sabus da tawagan mayaƙansa.
Sa'ad da aljanin da Yubus Sabar da tawagarsa suka sauka a bisa turba, sai kawai suka afka birnin da azababban yaƙi. Duk inda aljanin suka sanya gaba sai dai ka ga mutane na faɗuwa ƙasa matattu, gidaje suna rushewa, sun samar da fili fetal. Kai to hakika yaƙi shine matattarar dukkan musiba da bala'i. Tabbas duk wanda bai fita filin daga ba to bai gama ganin musiba da tashin hankali ba. Kuma duk wanda bai fita yaƙi ba to ba zai bada labari ba. Hakika komai rashin imanin mutum idan ya ga yadda yara ƙanana da mata ke tsofaffi ke hallaka, dole ne ya zubar da hawayen tausayi. Alaman sarki Sha'aran kuwa, sa'ad da ya ga yadda rayukan jama'a suke salwanta gami da gidaje da dukiyoyi, sai takaici da baƙin ciki suka turnuƙe zuciyar shi, idanunsa suka kaɗa suka ciko da ƙwalla. Kawai sai wuf ya zare waɗansu takubba a gadon bayansa, ya ihu da kuruwa mai firgitarwa. Ya zare waɗansu ratan takubba a gadon bayansa, ya ihu da kuruwa mai firgitarwa, kawai sai ya afkawa dakarun cikin zafin nama, juriya da bajinta ta gaban kwatance. Ko daga hakan sai Gimbiya Sumailat ta yi koyi da shi, ta saka wa dokin ta linzami, tana mai kutsawa cikin dakarun aljanun tare da zare takobinta. Hohoho, hakika manyan maza su ne ke tara ajalinsu da kuɗinsu. Domin kuma hasadan mutum idan ya ga yadda sarki Sha'aran da yarsa Sumailat ke kutsa zuwa cikin dakarun aljanun suna kai musu sara da suka cikin matuƙar zafin nama, juriya da bajinta, dole ne ya jinjina musu. Ya tabbatar da cewa sun cika jaruman duniya kuma gwarazan jiya. Nan fa waje rintaɓe da azababban yaƙi. Ƙarar karamniyar ƙarafa haɗe da ihun mazaje gami da haniniyar dawakai ta cika dodon kunne. Jini kuwa ya dinga tsattuwa yana malala a ƙasa tamkar an ɓalla kan famfo. Sassan jikunan bil'adama suka dinga shawagi a sama suna zubowa daga ƙasa tamkar ana ruwan su ne. Sai da aka shafe tsawon sa'a 1.5 ana wannan ɗauki ba daɗi babu sassauci. Ana cin wannan yaƙi ne sarki Sha'aran ya lura cewa fiye da kaso 3 na dakarunsa sun hallaka. Har aka ci gaba da wannan yaƙi, tabbas dukkan aljanun za su hallaka dakarunsa baki ɗaya. An take baƙin ciki da takaici suka tunike zuciyarsa, ya ji ya tsani Sarki Umar fiye da komai a rayuwarsa. Ana cikin wannan yaƙi ne kwatsam ba zato ba tsammani sai sarki Sha'aran ya hango wata baƙuwar budurwa, fuskar ta rufe da rawani, idanuwanta kaɗai ake gani. A tsakiyar rundunar aljanun tana mai sara da suka su da takobinta. Duk wanda ta sara takobinta sai a ga ya kama da wuta, ya yi bindiga ya tarwatse. Nan fa baƙuwar jarumar ta zama tamkar gobarar annoba a tsakiyar aljanun. Ya zama na cewa duk inda ta sanya a gaba sai dai kaga dakarun na kamawa da wuta suna sheƙa barzahu. Nan fa sarki Sha'aran ya cika da matuƙar mamaki da al'ajabi, ya tambayi kansa a cikin ransa yana mai cewa, shin wace ce wannan baƙuwar jaruma? Shin menene dalilin ya sanya ta zo domin ta taimaka mana a wannan yaƙi? Amsar tambayoyin da sarki Sha'aran ya kasa bawa kansa kenan. Kawai sai ya zama na cewa kallo ya koma sama, domin gaba ɗaya dakarun aljanun da Yubul Sabus sun rufa masa sun rufarwa wannan baƙuwar jaruma, sun yanyame ta tamkar yadda ƙudaje ke yanyame ƙwallon mangwaro, suna kai mata miyagun hare-hare ta sama ta ƙasa tamkar za su cinye ta ɗanya. Ita kuwa ta wanzu tsakaninsu tana kare hare-harensu cikin zafin nama, juriya da bajinta ta gaban kwatance da al'ajabi. Sa'ad da aljani da Yubus Sabus ya lura da irin muguwar ɓarnar da wannan baƙuwar jaruma ke yi musu, sai fahimci cewa matso aka ci gaban nan artabu sai fahimci cewa matso aka ci gaban nan artabu a haka, tabbas jarumar za ta samu nasarar hallaka dukkanin dakarunsa, ba za ta bar ɗaya a raye ba. Kawai sai ya rikida zuwa wani irin farin hayaƙi ya durfafi inda Gimbiya Suhaima take. Da isar farin hayaƙin ya shiga zuwa ƙofofin hancinta da kunnenta. Faruwa hakan ke da wuya sai wani irin barci mai nauyi ya kama Gimbiya Shumaila ta sulale ƙasa daga kan dokinta. Sannan farin hayaƙin ya sake fitowa daga sassan jikinta ya rikida zuwa aljani da Yubus Sabus cikin zafin nama da Yubus Sabus ya suri Gimbiya Suhaimat da hannunsa ɗaya, ya yunƙura ya tashi zuwa sararin samaniya yana mai buɗe fuka-fukansa yana lulukawa cikin gajimare. Ko da sauran dakarun aljanun ga cewa shugabansu ya tashi zuwa sama, sai kawai suka mara masa baya suna masu barin gawarwakin 'yan uwansu. Kafin kiftawa ido, aljanis da Yubus Sabus da tawagarsa sun ɓace ɓat cikin gajimare. A sannan ne sarki Sha'aran ya lura cewa babu Gimbiya Suhaima a filin yaƙin gaba ɗaya. Nan fa hankalin sai dugun zuma ainin ya yunƙura ya sauko da kan dokin shi yana mai duba gawarwakin dakaru gami da kiran sunan Gimbiya Suhaimat, amma shiru babu labari. Ana cin wannan hali ne a cikin gari kuwa duk inda mutum ya kalla ko ina wuta ce ke tashi, jama'a mata da tsofaffi suna rasa kuka bisa rasa mazajensu. Wasu na kuka ne bisa rasa matayensu na aure, waɗansu kuma na kuka bisa rasa masoyansu. Haƙiƙa duk wanda ya arba da yadda birnin ya cika da koke-koken al'umma gami da gawarwaki, gidaje sun rurrushe.
Dole ne ya zubar da hawayen takaici da baƙin ciki kuma tausayi ya kama sa. Kai to hakika kuma rashin tausayin mutum na ga yadda ƙananan yara ke rungume da gawarwakin mahaifansu suna rusa kuka mai tsuma zuciya, dole ne ƙwallon takaici ta zubo masa. A iya tsawon rayuwar wannan birnin Lailatul Shafa'a fiye da shekaru 600, ba su taɓa ganin irin wannan musiba da tashin hankali ba fiye da na wannan rana. Ko da wannan baƙuwar jaruma ta ga cewa sarki Sha'aran ya haukace yana mai ƙwallawa isa Gimbiya Suhaima kira, sai ta taka da ƙafafunta ta nufafi inda yake tsaye. Ko da baƙuwar jaruma ta lura da yadda sarki Sha'aran ya haukace yana mai ƙwallawa isa Gimbiya Suhaima kira, sai ta zurfafo zuwa inda yake tana mai taka da ƙafafunta. Yayin da sarki Sha'aran ya ji alamun motsi a bayansa, sai kawai ya waiga domin ya ga wane ne. Ko da ya arba da wannan jaruma sai ya cika da matuƙar damuwa, sai ya dube ta cikin matuƙar damuwa ce, ya ke wannan baƙuwar jaruma mai tattare da ban al'ajabi, shin wace ce ke? Me yadda dalilin sanya kika kawo ɗauki zuwa wannan yaƙi? Kwalejin wannan tambayoyi sai baƙuwar jaruma ta gyara murya sannan ta buɗe baki ta ce, to masu saurare, ku tara da mu a shiri na gaba domin jin cigaba wannan ƙayataccen littafi na Gobarar Annoba, wallafawar fitaccen marubuci Mansur Usman Sufi. Ku huta lafiya.